Ina makaranta littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini? Ga fa dama ta samu ga duk mai buƙatar littattafan Abdulaziz Sani Madakin Gini tsofaffi da sababbi na audio. Zai iya bibiyar mu akan WhatsApp number mu 081 42 23 40 33. Muna tura wa mutane audio complete a cikin farashi mai sauƙi. A yi sauraro lafiya.
Shajjara. A ranar kwana na ukun ne da yamma suka iso cikin tsakiyar wani daji wanda ya fi gaba ɗaya sauran dazuzzukan da suka wuce a baya kwarjini da ban tsoro. Da shigowarsu cikin wannan dajin, sai Boka Zaurus ya yi nuni da hannunsa yana mai bishara kowa ya tsaya. Nan take kuwa kowa ya ja linzamin dokinsa suka yi cirko-cirko, aka yi tsit. Take Boka Zaurus ya ɗauko madubin tsafinsa ya shafe shi da hannun hagu, ya ƙura masa idanu har izuwa tsawon 'yan daƙiƙu, sannan ya ɗago kai ya dubi dakarun gaba ɗaya ya ce, "Kowannenku ya zauna a cikin shiri. Lallai akwai mugayen 'yan fashi a cikin wannan daji, kuma suna da yawan gaske, suna da matuƙar ƙarfin sihiri, suna nan sun yi lamɓo, na kasa gano a inda suka ɓoye. Babu mamaki suna nan a kusa da mu nan, wataƙila kuma suna nan gabanmu. Abin da za a yi kawai, ku zo mu ci gaba da tafiyarmu, amma kowa ya zare makaminsa." Yana gama faɗin haka ya zare takobinsa ya wuce gaba. Zayyan ne ya fara koyi da shi, sannan Waziri Falzaru. Sauran dakarun ma su 1000 sai suka zare takubbansu suka bi bayansu suna waige-waige da dube-dube ko za su ga ta inda 'yan fashin za su ɓullo musu. Sai da suka sake yin tafiya mai ɗan tsawo suka iso tsakiyar wani babban fili. Kwatsam sai suka ga waɗansu irin jibga-jibgan mutane masu tsawo da kaurin ƙira. Ƙirar mutanen da su. Mutanen ga su da yawa sun sha gabansu. Mutanen na ɗauke da waɗansu irin muggan makamai, irin wanda idanu ba su taɓa gani ba. Take gaba ɗaya dakarun nan 1000 suka firgice, suka kada linzamin dawakansu da nufin su bi waɗansu hanyoyi su gudu, amma sai suka ga ta kowace kusurwa 'yan fashin suna fitowa. Kafin jimawa 'yan fashin sun yi musu ƙawanya, babu ta inda za su iya guduwa. 'Yan fashin suka tsaya cak, aka kama kallon kallo, aka rasa waɗanda za su afkawa waɗansu. A daidai wannan lokacin ne aka ji wani irin takun sawu mai ƙarfi ya kawo kai. Kawai sai 'yan fashin suka dare suka ba da hanya. Ashe shugabansu ne ya taho domin ya ga fataken da aka kama. Shugaban 'yan fashin ya kasance wani narkeken ƙato. Ga shi kuma murtukeken mutum ne wanda kaurinsa da tsawonsa ya ninka na gaba ɗaya sauran yaran nasa. Kallo ɗaya mutum zai yi masa ya san cewa ya cika sadauki mai tsananin ƙarfi Allah ya isa, mai tsananin ƙarfin Allah ya isa. Lokacin da shugaban 'yan fashin ya iso cikin da'irar yaran nasa ya yi arba da su, Zayyan ya gan su 'yan tsurut kuma su 'yan kaɗan, sai ya bushe da dariya mai kama da kukan jaki wanda ta ƙara nuna muninsa ƙarara. Lokaci guda kuma ya turɓune fuska ya daka musu tsawa ya ce, "Ya ku waɗannan ƙananun ƙwari, ku yi maza ku sallama duk abin da kuka mallaka a gare mu, hatta dawakanku da rigunan jikinku, ku kwaɓe su ku zube a nan, ku koma da baya tumbur."
Kafin shugaban ɓarayin ya gama rufe bakinsa, tuni Zayyan ya tari numfashinsa yana mai daka masa tsawa ya ce, "Kai arnan daji mai rayuwa irin ta dabbobi, ƙaryarka ta sha ƙarya, domin abin da kake umartar mu da yi daidai yake da mafarkin da ba zai taɓa zama gaskiya ba. Ina mai umartar ku, kai da dukkan yaran nan naku, ku ajiye makamanku kuma ku durƙusa bisa gwiwoyinku ku nemi tuba a gare ni. In ba haka ba kuwa daga yau wannan mummunar sana'ar taku ta zama tarihi kuma gaba ɗayanku za ku zama gawa." Ko da Zayyan ya zo nan a jawabinsa, sai shugaban 'yan fashin da yaransa suka kece da dariya gaba ɗayansu. Su kuwa su Boka Zaurus dama tun sa'ad da suka ji Zayyan ya fara gaya wa 'yan fashin baƙar magana, cikinsu ya ɗuri ruwa kuma hankalinsu ya dugunzuma, domin sun fahimci cewa Zayyan ya taɓo tsuliyar dodo. A daidai wannan lokacin ne aljani Lazaru ya matso dab da Zayyan ya ce, "Kash abokina, ka shawo ta da faɗi, domin ina tabbatar maka da cewa ko mai gida Jarus ba zai iya ba da waɗannan mugayen 'yan fashin ba, saboda kaifi da tsini ba ya tasiri a jikinsu, kuma ƙarfin sihirinsu ma ya fi na mai gida." Da jin haka sai Zayyan ya fusata, ya dubi aljani Lazaru ya daka masa tsawa ya ce, "Gafara nan ka bani wuri, kana matsayin aljani amma kana shakkar bil'adama. Ban ce kowa daga cikinku ya tari waɗannan azzalumai ba, ni zan iya da su." In ba don Boka Zaurus da 'yan fashin babu wanda ya ga aljani Lazaru ba. Don haka sa'ad da Zayyan ya yi wannan magana a gare shi, sai waziri da dakaru suka yi tsammanin cewa Zayyan ya zautu ne saboda ganin waɗannan 'yan fashin, shi ya sa ya kama sambatu. Al'amarin da ya yi matuƙar dugunzuma hankalinsu kenan, suka ƙara firgita ainun. Shi kuwa Boka Zaurus ya fi kowa tashin hankali, domin tuni ya fahimci cewa karo da waɗannan 'yan fashi ba zai yi kyau ba, domin ya ga irin sihirin tsafin da ke jikinsu, shi kansa ba shi da rabinsa. Kawai mamaki yake yi da ya ga yadda Zayyan ke haƙe musu. A tunaninsa ƙuruciya da wauta ce ta sa Zayyan ya yi haka. Kawai abin da yake tunani a ransa shi ne ya za a yi su ɓace wa waɗannan 'yan fashin da ƙarfin sihirin tsafi. Lokacin da shugaban 'yan fashin ya ji irin wannan muggan lafazin da Zayyan ya yi a gare su, sai ya fusata ainun, ya dubi wani babban yaronsa wanda kaɗan ya fi shi girma, ya ce da shi ya afka wa Zayyan ya yagalgala shi yadda zai zamo abin misali ga sauran 'yan uwansa. Take Basamudan ɗan fashin ya ruga zuwa kan Zayyan yana mai ɗaga ƙaton gatarinsa sama yana ihu da kururuwa. Ko motsi Zayyan bai yi ba har Basamudan ya iso dab da shi ya kawo masa wawan sara da nufin ya raba gangar jikinsa gida biyu. Cikin tsananin zafin nama Zayyan ya sunkuya, gatarin ya sari iska. Kafin Basamudan ya juyo ya kawo wani harin, tuni Zayyan ya daka tsalle sama ya kirɓawa Basamudan mahaukacin naushi a muƙamuƙi. Take muƙamuƙin Basamudan ya karye, haƙoran bakinsa gaba ɗaya suka zubo ƙasa, ya silale ƙasa matacce, jini na kwararowa ƙasa daga cikin bakinsa. Shi kansa Shugaban 'yan fashin bai san sa'ad da ya wangame bakinsa ba saboda tsananin mamakin irin wannan gagarumin ƙarfi na Zayyan, alhalin ga shi ɗan mitsitsi a kan wannan babban yaron nasa. Su kuwa su Boka Zarus da dakaru 1000, saboda tsananin mamaki ganin wannan jarumtaka ta Zayyan, sai duka suka faɗo ƙasa daga kan dawakansu suna masu ƙura masa idanu, suna waswasi a cikin zukatansu, suna cewa, anya kuwa ba wani shaiɗanin aljanin ba ne ya shiga jikin Zayyan? A zaton Boka Zarus dai, wannan dattijon wanda Zayyan ya taimaka a baya ya ɗebo masa ruwa a rijiya ya sha, ba mutum ba ne, aljani ne, kuma shi ne ya shiga jikin Zayyan, shi ya sa ya sami wannan gagarumin ƙarfin. Yayin da 'yan fashin suka ga an kashe mataimakin shugabansu, sai gaba ɗayansu suka yunƙura da nufin su afkawa Zayyan su yi masa kisan wulaƙanci. Amma sai shugaban nasu ya daka musu tsawa suka ja da baya, ya ce, "Haba, ai abin kunya ne a ce gaba ɗayanku kun afkawa wannan ɗan tatsitsin halittar. Kawai ku ƙyale ni da shi, idan na kashe shi sai ku kashe gaba ɗaya 'yan uwan nasa, mu kwashe dukiyoyinsu a matsayin ganima. Ni ba na buƙatar komai face ƙoƙon kan wannan tsageran yaron domin ya zamo abin shan ruwana bisa tarihi, saboda shi ne jarumi na farko da ya taɓa burge ni a tsawon shekaru 40 da na yi a cikin dajin nan ina fashi." Shugaban 'yan fashin ya dubi Zayyan ya ce, "Yaro, ba zan iya faɗa da kai ba da makami, ina son mu gwada 'yar ƙashi. Idan ka sami nasara a kaina, ka ceci kanka da 'yan uwanka, babu wanda zai taɓa ku ko ya taɓa dukiyarku. Salin alin za ku tafi. Idan kuma ni ne na sami nasara a kanka, to fa ɗayanku ba zai tsira da rayuwarsa ba, kuma komai naku ya zama namu." Yayin da su Boka Zarus suka ji wannan sharaɗi, sai hankalinsu ya dugunzuma ainun, suka ji kamar su hana Zayyan yin faɗa da wannan garjejen ƙaton, amma kuma da yake ba su da wani zaɓi, sai suka zuba ido kawai domin su ga abin da zai faru, cikin tsananin tsoro har jikinsu na kakkarwa. A tare shugaban 'yan fashin da Zayyan suka ajiye makamansu a ƙasa, sannan suka durfafi juna. Tuni a wannan lokacin zuciyar Boka Zarus da ta karaya, har idanunsa sun ciko da ƙwalla, domin ya fara tunanin cewa ya rasa ɗansa kenan. Shi kansa Zayyan ya karaya a lokacin da suka iso dab da juna shi da shugaban 'yan fashin. A lokacin da ya ƙare masa kallo, ya ga kaurin ƙwanjinsa biyu sun ninka nasa sau 10, kuma ya ga ya fi shi tsawo da kauri nesa ba kusa ba. Sai da aka yi ɗan kallon kallo tsakanin Zayyan da shugaban 'yan fashin, sannan ya shammaci Zayyan ya sa ƙafa ya doki ƙirjinsa, saboda ƙarfin dukan sai da ya yi baya da gudu tamkar janye shi aka yi da majajjawa, ya je ya gwara bayansa a jikin wani dutse, ya faɗi ƙasa yana aman jini a matuƙar galabaice, har ma ya kasa miƙewa tsaye. Al'amarin da ya sa shugaban 'yan fashin da yaransa suka bushe da dariyar mugunta kenan. Su kuwa su Boka Zarus sai hankalinsu ya sake dugunzuma fiye da koyaushe, har hawaye ya zubo wa Boka Zarus, har ya yunƙura da nufin ya kai wa Zayyan ɗauki, sai kawai ya ga Zayyan ya miƙe tsaye zumbur, tamkar babu abin da ya same shi. Kawai sai Zayyan ya falfalo da azababben gudu zuwa kan shugaban 'yan fashin. Ko da ganin haka, sai shi ma shugaban 'yan fashin ya ruga gare shi da nufin ya Cafke shi, ya matse shi da dukkan ƙarfinsa, ya rugurguza masa ƙasusuwan baya. Ko da suka haɗu ya kai wa Zayyan muguwar cafka, sai Zayyan ya goce ya cafki iska. Zayyan ya sake daka tsalle sama tamkar daga cikin baka aka cillo shi. A saman ya yi wa shugaban 'yan fashin lugudan naushi a fuska har guda tara, sannan ya duro a bayansa ya haure shi da ƙafa. Maimakon shugaban 'yan fashin ya kife da ta gaba, sai ya tsaya daram a tsaye, kuma duk wannan lugudan naushin da ya sha ya shanye su. Amma fa da ya juyo suka yi gaba da gaba, sai ya ga jini yana tsiyayowa ta cikin hanci da baki. Shugaban 'yan fashin har ma ya yi ɗallayi daga tsaye kamar zai faɗi, amma ya sake tsayawa cak. Aka sake yin kallon kallo shi da Zayyan. Yayin da sauran yaran shugaban 'yan fashin suka ga yau ga shi an sami jarumin da ya fitar da jini daga jikin shugabansu, sai suka cika da tsananin mamaki, domin a tsawon shekaru 40 ɗin da suka yi a cikin dajin, wannan ne karo na farko da lafiyarsa ta taɓu. Ko da shugaban 'yan fashin ya ji danshi a hancinsa da bakinsa, ya shafo ya ga jini, sai ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu mai ban tsoro irin wanda ke tarwatsa maza a filin daga. Kawai sai ya sake rugawa zuwa kan Zayyan, suka rugunsume da zafaffen yaƙi, suna masu kai wa juna naushi da bugu. Duk sa'ad da shugaban 'yan fashin ya kawo wa Zayyan naushi ko bugu, sai ya goce baya ba ya yarda ya same shi, kuma duk abin da hannun ɗan fashin ya nausa sai ya je ƙasa, walau bishiya ko dutse, kuma duk irin naushin da Zayyan yake yi masa shanye shi yake yi. Ya yi tamkar ma baya jin dukan. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Zayyan kenan, ya tabbatar da cewa wannan karon fa tusa ta ƙare wa botari, domin idan har aka ci gaba da gumurzu a haka, sai shugaban 'yan fashin ya kakkarya shi, ya hallaka shi. Ai kuwa sai shugaban 'yan fashin ya sami nasarar cafkar maƙoshin Zayyan, ya shaƙe shi kuma ya ɗaga shi sama da hannu ɗaya. Sai ga shi ƙafafun Zayyan sun kama wutsul-wutsul, idanunsa kuwa suka kaɗa suka yi jawur. Ya fara ƙoƙarin ya cire hannun ɗan fashin daga wuyansa, amma abu ya gagara. Ko da Boka Zarus ya ga halin da ɗansa Zayyan ya shiga, sai ya rugo da gudu zuwa kan shugaban 'yan fashin da nufin ya hallaka shi da ƙarfin sihiri, amma sai shugaban 'yan fashin ya nuna shi da tafin hannunsa ɗaya. Take wata irin iska mai ƙarfi ta ɗaga Boka Zarus sama, ta gwara shi a jikin dutse, ya faɗo ƙasa sumamme. Ko da ganin abin da ya faru, sai Waziri Falzaru da sauran dakarun suka ƙara firgicewa, suka saddaƙar da cewa ajalinsu ya zo. Shi kuwa Zayyan sai da ta kai cewa ya fara fita hayyacinsa, yana gani dishi-dishi kuma yana jiyo ƙamshin mutuwa. A daidai wannan lokaci ne ya tuno da maganar tsoho Ubaidu ibn Safyan da ya gaya masa cewar a duk sa'ad da ya haɗu da bala'in da ya fi ƙarfinsa, ya nemi taimakon Ubangijin Musulunci. Nan take kuwa Zayyan ya ce a cikin ransa, "Ya Ubangijin Musulunci, ka ceci rayuwata daga hannun wannan azzalumin. Idan har ka cece ni, na yi alƙawari zan jaddada addininka a wannan nahiya tamu." Saboda Zayyan ba zai iya furta wannan kalma Kalmomi ba a fili, shi ya sa ya faɗe shi a cikin zuciyarsa. Ai kuwa kafin ya gama rufe bakinsa sai ya ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shige shi. Nan take ya dunƙule hannunsa guda ya yi wa shugaban 'yan fashin albasa a tsakiyar kwanyarsa. Take shugaban 'yan fashin ya saki wuyan Zayyan kuma ya durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsa a lokacin da jini ya ci gaba da tsiyayowa ta cikin kunnuwansa, idanunsa, hancinsa, har da ma ta cikin idanunsa sai da jini ya zubo. A haka ya sandare ya zama gawa. Ko da ragowar 'yan fashin suka ga shugabansu ya sandare ya daina motsi, sai suka cika da tsananin mamaki kuma suka firgice ainun. Nan take su duka suka tarwatse suka kama guje-guje a cikin.
Duk mai son littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini zai iya bibiyar mu akan YouTube channel ɗinmu mai suna Gidan Littafi TV, wadda take kawo muku littattafan yaƙi da labarurruka waɗanda suka shafi Kannywood da rayuwa da duk abin da ya shafi duniya. Sannan ku yi mana subscribing akan YouTube channel ɗin tamu mai suna Gidan Littafi TV, sannan ku yi mana liking, ku yi mana comment domin cin gyara ko ƙorafi ko yabawa, sannan ku yi mana sharing zuwa WhatsApp, Facebook da dai sauran social media. Allah ka yi dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haska kabarin Annabi, ka dada da kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka sa mu ziyarci Annabi, Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Wassalamu alaikum, sai an ku.